Yau fa a yanzu haka dai wata babbar kotu a Kano ta yanke hukuncin cewa tana da hurumin saurarar ƙarar da aka shigar a kan rikicin masarautar Kano, musamman ma kan abin da ya shafi kare haƙƙin ɗan adam. Muna ƙara ci gaba da gaya muku, in wannan ne shigar ku na farko gidan wannan TV namu, ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan ne ke ba mu damar ci gaba da kawo muku labarukan mu daban-daban da mun ɗora a cikin ingantacciyar tashar taku, wato AMD TV Hausa. Mun gode. Bisa dogaro da sashi na 46 na gundarin tsarin mulkin ƙasarmu Najeriya, alƙalin kotun mai shari'a Liman Muhammad na babban kotun tarayya da ke jihar ya yanke hukuncin cewa tsohon sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero na da damar da za a saurare shi a kotu. Sai dai kuma alƙalin ya ce ba magana ba ce akan cancantar majalisar dokokin jihar na sauya dokar ko kuma a'a ba. Alƙalin ya bayyana cewa ba ta ƙalubalantar damar dakatar da gwamnatin Kano ba na naɗawa ko kuma saukewa. Idan dai ba ku manta ba, a ranar 22 ga watan Mayu ne gwamnan Kano, wato Abba Kabir Yusuf, ya sanya hannu kan sabuwar dokar masarautar Kano na shekarar 2024 bayan majalisa ta amince da ita. Wannan shine damar komawar sarkin Kano, wato Muhammadu Sanusi na biyu, a matsayin sarkin Kano na 16, tare da cire Aminu Ado Bayero na cire shi daga kan mulki. Sai dai jim kaɗan bayan haka ne Aminu Babba Ɗan Agundi ya ainihin shigar da ƙara domin ƙalubalantar sabuwar dokar, inda kotu ta ba da damar tsayawa bisa kan al'amarin da ake ciki. Sai dai kuma wato abin ya jawo ruɗani, inda Aminu Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu, inda kowanne yake ikirarin cewar shine halattaccen cikakken sarkin Kano. A yanzu dai kotu ta fara sauraron wannan ƙara, inda an jima kaɗan idan kuna tare da mu za ku ji cikakken bayani inda kotu ta tsaya na cewar za ta bayyana wanda ya zama halataccen sarki a jihar Kano tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu. To masu kallo da sauraron mu, muna jiran ku bayyana mana ra'ayoyinku da alamar Shin wa kuke fatan ku ga ya zama sarkin Kano, wato tsakanin Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma Muhammadu Sanusi Ku ci gaba da ƙara kasancewa da mu a cikin tashar AMD TV Hausa.
ƙararrawar sanarwa. har suke zuwa gare ku da
In wannan ne shigar ku na farko, ku danna mana subscribe gami da alamar ƙararrawar sanarwa, ku danna liking a ƙasan bidiyon namu. Mun gode.